Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 20 cikin watan Agusta, shekarar 2025. Za a iya cika har da ƙari, za a iya cika har kuma da ƙari, kashi na uku. Karatu na daga Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 31 zuwa 33. Ayyukan Manzanni Sura 4 daga aya 31 zuwa 33. Da suka yi addu'a, wurin da suka taru ya girgiza, dukansu kuma suka cika da Ruhu Mai Tsarki, suka yi ta faɗar maganar Allah gaba gadi. To duk taron da suka ba da gaskiya kuwa nufinsu ɗaya ne, ra'ayinsu ɗaya, ba kuma waninsu da ya ce abin da ya mallaka nasa ne shi kaɗai, sai dai kome nasu ne baki ɗaya. Manzanen kuma suka yi shaida da tabbatarwa mai ƙarfi a kan tashin Ubangiji Yesu daga matattu. Alheri mai yawa yana tare da kowannensu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haddawa na daga Zabura Sura 42 aya 7. Zabura Sura 42 aya 7. Zurfi yana kira ga zurfi a hayaniyar magudanar ruwa. Dukan raƙuman ruwa da raƙuman ruwanki sun mamaye ni. Zabura Sura 42 aya 7. Zabura Sura 42 aya 7. Zurfi yana kira ga zurfi, hayaniyar magudanar ruwa, dukan raƙuman ruwa da raƙuman ruwanki sun mamaye ni. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Za a iya cika har da ƙari, kashi na uku. Za a iya cika har ma da ƙari, kashi na uku. Kaunatattun Ubangiji, a yau zan kawo ƙarshen wannan silsilar ta hanyar tattaunawa kan iska ta matsi ko turi ko danniya. Iska da ke cikin taya yakan bambanta bisa ga nauyin da aka tsara don tayar ta ɗauka. Alal misali, iska cikin tayan keke zai bambanta da iska da ke cikin tayar mota. Duk tayoyin biyu na keke suna cike da iska, amma an fi saka iska a cikin tayar mota fiye da tayoyin keken. Hakan ya faru ne saboda nauyin da tayar mota ke ɗauka ya fi abin da tayar keke za ta ɗauka. Tayoyin jirgin sama sun yi kusan daidai da na babbar mota, amma duk da haka iska da ke cikinsu ya bambanta. Hakan ya faru ne saboda jirgin sama ya fi nauyi, kuma idan ya sauka dole ne tayoyin su iya jure nauyinsa. Idan aka rage iska da ke cikin tayan jirgin sama zuwa na babbar mota, wato ya zama daidai da na babbar mota, to lalle jirgin zai haɗari yayin da yake sauko daga sama. A filin jirgi za mu ga alamar roban taya a kan kwalta na jirgi, wato yana nuna cewa wannan kwalta tana kuce tayoyin jirgin sama duk lokacin da ya sauka. Yawan ayyuka da kuke so ku cimma don Allah zai ƙayyade yawan shafewar sa da za ku nema cika da shi. Wannan ba game da laƙabi ba, ba game da laƙabi ba ne a yanzu, amma game da ainihin tasirin da kuke son yi ga Allah a duniya. Abubuwa da mai bi zai cimma don Allah ba su dogara ga laƙabin ikkilisiya ba, wato yadda ake kiranku a ikkilisiya. Wasu bishop ba za su iya kuɓutar da ƙaramin gari daga hannun Shaiɗan ba, yayin da wasu masu bi Waɗanda ba su da wani laƙabi ba na iya juyar da ƙasa gaba ɗaya ga Allah. Mun tuna Dauda ɗan yaro da ya ceto kasansa daga hannun Goliath, kuma shi ba soja ba ne ba ma. Idan ya zo ga cimma abubuwa masu girma da iko a cikin mulkin Allah, abin da ke da muhimmanci shine yawan shafewar da mai bi ya ɗauka. Allah ba zai iya yin mu'ajizai masu girma ba ko ya kuɓutar da al'ummomi da ƙasashe daga runduna masu duhu masu ƙarfi ta hanyar masu bi waɗanda ke ɗauke da ƙananar matakin shafewa. Idan muka dubi Yohana Sura 14 aya 12, Yohana Sura 14 aya 12 ya ce, lalle hakika ina gaya muku, duk wanda yake gaskantawa da ni, ayyukan da nake yi shi ma haka zai yi, har ma zai yi ayyukan da suka fi waɗannan, domin zan tafi wurin Uba. Idan ana so a yi manyan ayyuka kamar yadda Yesu ya faɗa, to dole ne a cika da shafewa mai girma sosai. Yawan abin da kuke so cimma a cikin mulkin Allah ya kamata ya ƙa'ide yawan shafewarku da kuke nema ku cika da ita. Ya kaunatattuna, ku nemi ku cika da shafewar domin ku iya haifar da farfaɗo mai girma a cikin fagagen ayyukanku, jama'arku, al'umma da dukan duniya, kamar Yesu wanda ya yi tafiya yana nagarta tare da shafewar. Za mu ga haka a cikin Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 38. Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 38 ya ce, wato labarin Yesu Banazare, yadda Allah ya shafe shi da Ruhu Mai Tsarki da kuma iko, da yadda ya riƙa zagayawa na aikin alheri, yana warkar da duk waɗanda Iblis ya matsawa, domin Allah yana tare da shi. Kaunatattun Ubangiji, ina addu'a cewa Allah ya cika ku da ƙarin shafewarsa domin ku samu ikon yin tasiri a duniya da bishararsa, kuma ku ɗauki yankuna da yawa don mulkinsa a cikin sunan Yesu. Amin. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon ceto yankuna domin mulkinsa. Amin. Wurin aiki. Wurin aiki ya ce, ku nema ku cika da babban ma'aunin shafewa don ku iya yin abubuwa mafi girma a cikin mulkin Allah. Maimaitawar wurin aiki ya ce, ku nema ku cika da babban ma'aunin shafewa don ku iya yin abubuwa mafi girma a cikin mulkin Allah. Bari Ubangiji Allah ya tabbatar mana da hakan. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin tsawon shekara guda domin mu kalmasa karatu a shekara, muna cin gaba da littafin Irmiya Sura 50. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke ci gaba da karantawa ita ce littafin Irmiya Sura 50. Kaunatattun Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe in Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassarar. War salam.
Come and drink, come and drink. You will never, never thirst again. Come and